Sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa masu gabatar da kara a Jamus na cigaba da gudanar da bincike kan harin da aka kai a wata kasuwar Kirsimeti a garin Magdeburg. Rundunar sojan Amurka ta ce ta harbo ɗaya daga cikin jiragenta a tekun Bahar Maliya. A Najeriya ana ci gaba da kai komo kan batun mayar da wasu 'yan majalisar dokokin jihar Zamfara kan kujerarsu bayan da aka dakatar da su na kusan shekara guda.
Hakikanin gaskiya, babu wani gasar nasu da aka riƙe. Sannan allowances ɗin da suke magana, ba a baka allowances in baka aiki. Abun da ya dace, su dawo su roƙa cewa sun ansa laifi, a yafe musu, a dawo da suwa.
To har yau dai a Najeriya, gwamnatin jihar Kaduna ta sanar da ƙara wa'adin shekarun yin ritaya na malaman makarantun gaba da sakandare. To kowane tasiri hakan zai a ɓangaren ilimin jihar?
Wannan abin zai bunƙasa karsashin malamai, kuma za su fi mai da hankali yanzu wajen koya ma ɗalibai. Sannan kuɗaɗen da za su riƙa samu a sakamakon wannan tsari na raba kuɗin shiga zai sa su samu kuɗaɗen gudanar da ayyuka.
To za kuma mu ji martanin da gwamnatin Najeriya ta mayar kan zargin da Nijar ke yi mata na zama cibiyar kitsa mata maƙarƙashiya. Amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Wani alkali a birnin Magdeburg na ƙasar Jamus ya bayar da umarnin tsare ɗan ƙasar Saudiya da aka kama bisa zarginsa da kai wani mummunan hari a wata kasuwar Kirsimeti a birnin. A wani taron manema labarai, mai gabatar da kara a birnin na Magdeburg, Horst Walter Nopens, ya ce maharin shi kaɗai ya kitsa ya kuma kai harin.
Entgegen den doch recht chaotischen Meldungen.
Ya ce saɓanin rahotannin da ke ta yawo a shafukan sada zumunta a jiya, mai laifin mutum ɗaya ne kuma babu alamun akwai wani da ke aiki tare da shi. Akalla mutane biyar ne dai suka mutu yayin da sama da 200 suka jikkata a harin da aka kai da yammacin ranar Juma'a. Rundunar sojan Amurka ta ce ta harbo ɗaya daga cikin jiragenta a tekun Bahar Maliya lokacin da take yaƙi da 'yan tawayen Houthi na Yemen. Matuƙa jirgin biyu dai sai nasarar ficewa daga jirgin, inda suka tsira da rayukansu. Tun da farko dai Amurka ta ce ta kai hare-hare ta sama kan babban birnin ƙasar Yemen, wato Sana'a, inda ta hari wani rumbun ajiye makamai masu linzami da kuma cibiyoyin bayar da umarni na mayaƙan Houthi wanda suke amfani da su.
Israel says 16 people were wounded in the Houthis' missile strike on Tel Aviv.
Wakilin BBC ya ce Isra'ila ta ce mutane 16 ne suka jikkata a hari na baya-bayan nan da ƙungiyar Houthi ta kai akan birnin Tel Aviv. Ƙungiyar Houthi dai ta ce tana kai hari ne kan Isra'ila domin nuna goyon baya ga Falasɗinawa a Gaza. Masu gabatar da ƙara a Ukraine sun ce a bana an samu ƙaruwar fursunonin yaƙi da sojojin Rasha suka yi wa kisan gilla. Binciken nasu da ya dogara ne kan bidiyo da dama da ake naɗa a fagen daga. Ciki akwai bidiyon da ya nuna yadda aka kashe sojojin Ukraine guda 16 bayan sun miƙa wuya.
The prosecution service says that at least 147 Ukrainian prisoners.
Wakilin BBC ya ce masu shigar da karan sun ce akalla fursunonin yaƙi 147 ne Rasha ta kashe tun da ta fara mamayar ta a Ukraine, kuma akasarinsu a cikin wannan shekarar ne. Masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam dai sun ce rashin tunanin fuskantar wani hukunci na taka muhimmin rawa a ta'asar da Rasha ke tafkawa. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya naɗa wani wakili na musamman zuwa Birtaniya baya ga jakadan da ya riga ya naɗa. Sabon wakilin shine Mark Burnett, wani ma'aikacin gidan talabijin wanda ya shirya shirin The Apprentice, shirin da ya sa Mr. Trump ya ƙara shahara a duniya. Mr. Trump dai ya ce Mark Burnett zai mai da hankali ne kan kasuwanci da damammakin zuba hannun jari da kuma musayar al'adu. Ba zai kuma zai buƙaci tantancewa majalisar dattawa ba. Sabuwar gwamnati na shirin fara aiki a Iceland ƙarƙashin jagorancin Firayim Minista mafi ƙarancin shekaru a tarihin ƙasar, wadda ke jagorantar gamayyar jam'iyyu uku. Firayim Minista Kristrún Frostadóttir mai shekara 36 ta yi alƙawarin magance hauhawar farashin kayayyaki da rage kashe-kashen kuɗin gwamnati, sannan kuma za ta gudanar da ƙuri'ar raba gaddama kan shiga ƙungiyar tarayyar Turai a shekara ta 2027. Duka shugabannin jam'iyyun da ke gamayyar jam'iyyun mata ne, kamar ita shugabar ta Iceland wadda ta kayar da jam'iyyar Independence Party mai mulki a wani zaɓen gaggawa da aka kira bayan da tsohuwar gamayyar jam'iyyun da ke mulki ta ruguje a watan Oktoba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai rahotanni, inda masu gabatar da kara a Jamus na ci gaba da gudanar da bincike kan harin da aka kai a wata kasuwar Kirsimeti a garin Magdeburg. Mutane biyar ne dai suka mutu, sana fiye da 200 suka jikkata a lokacin da wani mutum ya afkawa masu sayayya a kasuwar da mota, inda ya kaɗe mutane da dama. Wanda ake zargi dai wani likita ne ɗan ƙasar Saudiya mai shekaru 50, Talib Al Abdul Muhsin, wanda ya zo Jamus kusan shekaru 20 da suka gabata. Ga rahoton Imam Saleh.
Jamus ta sha fama da munanan hare-haren masu da'awar jihadi, amma masu bincike sun ce a wannan karan lamarin na da sarƙaƙiya. Ministar harkokin cikin gida ta ƙasar Nancy Faeser ta ce mutumin da ya kai harin, Talib Abdulmuhsin, yana tsananin ƙyamar addinin Musulunci. A birnin Magdeburg kuwa an gudanar da jana'izar waɗanda harin ya ritsa da su. Waɗannan mutane sun halarci wajen jana'izar.
Kann es noch nicht in Worte selber fassen und selber begreifen.
Ya ce munin abin da ya faru ya wuce dukkan kwatance, ba za ka iya misaltawa ba, shi ya sa muka zo nan don mu fahimci abin da ya faru, kana mu nuna juyayinmu ga 'yan uwan mutane biyar ɗin da suka mutu.
Genommen wurden.
Ich habe von vielen gehört, die irgendwie
Ta ce na ji mutanen da suka tsira daga inda lamarin ya faru da yanzu haka ke kwance a asibiti na cewa abin ya munana.
Arbeitskollegen, es ist
Es ist schon eine tiefe Narbe, ja. Und man muss jetzt eben
Ta ce wannan wani tabo ne da ba zai taɓa shafewa ba. Dole ne mu kasance tare. Ina jin ya kamata yau ɗin nan mu sake komawa wannan waje domin mu nuna musu babu wani abu da zai iya karya mu.
Und dass wir denn da zusammenstehen.
Jami'ai dai sun ce maharin ya yi amfani da wata hanya da aka samar don wucewar 'yan kwana-kwana ne, yayin da masu gabatar da ƙara ke cewa suna gudanar da bincike don gano dalilinsa na kai harin. Don haka abin da kawai aka sani kawo yanzu shine mutumin ɗan Saudiyya ne mai shekaru 50 da haihuwa da aka kama a wurin. Kuma ana tunanin cewa baya jin daɗin irin riƙon da Jamus ke yi wa 'yan gudun hijirar Saudiyyan.
To a gaida Imam Saleh da wannan rahoton. To yanzu bari mu nufi Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta yi martani kan zargin da makwabciyarta Nijar ta yi cewa tana neman tarwatsa ƙasar ta hanyar taimakawa 'yan bindiga. Gwamnatin sojin Nijar dai ta zargi Najeriya da taimakawa masu neman ƙullawa Nijar ɗin wata maƙarƙashiya, zargin da ita kuma Najeriya yanzu ta musanta. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta bayyana abin da ta kira babbar damuwa ga zargin da Nijar ta yi cewa akwai dakarun Faransa a arewacin Najeriya da ke shirin hargitsa gwamnatin Nijar ɗin. Najeriya ta ce zarge-zarge ne da ba su da tushe da ya kamata a yi watsi da su. Najeriya dai ta mayar da martani ne kwanaki 3 bayan Nijar ta kira babban jami'in diflomasiyyar Najeriya domin nuna fushinta. A ranar Alhamis, gwamnatin Nijar ta yi zargin cewa wasu dakaru a Najeriya sun taimaka wa mayaƙan Lakurawa wajen kai wa bututun man ƙasar da Benin hari. A cikin sanarwar da Najeriya ta fitar, ta musanta zargin, tana mai cewa babu wani taimako da mahara suka samu daga hukumomin Najeriya ko kuma nuna goyon baya. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta ci gaba da bin hanyoyi na lalama domin tabbatar da aminci da dangantakar da ke tsakaninta da Nijar. Dangantaka dai tsakanin makwabtan biyu ta yi tsami ne tun lokacin da sojoji suka ƙwace iko a Nijar a 2023, inda kuma suka balle daga ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS. Shugaban Najeriya, wanda shine shugaban ƙungiyar ECOWAS a yanzu, a baya ya yi barazanar yin amfani da ƙarfi domin dawo da Muhammad Bazoum da sojoji suka hamɓarar. Dangantakar kuma ta ƙara tsami yayin da Nijar ta kira jakadan Najeriya ranar Laraba domin bayyana damuwarta da fushi kan zargin da take yi wa Najeriya a matsayin wadda ke neman hargitsa gwamnatin sojin ƙasar ta hanyar haɗa baki da wasu ƙasashen waje.
Rahoton Awal Ahmad Janyau kenan. To har ila yau dai muna Najeriya, inda ake ci gaba da kikikaka game da batun mayar da wasu 'yan majalisar dokokin jihar Zamfara kan kujeransu bayan da majalisar ta dakatar da su na kusan shekara guda. Har wasu daga cikinsu ma sun fara tunanin sauka daga kujerun nasu don a sake gudanar da zaɓen cike gurbi a mazaɓansu. Amma duk da sa baki da wasu masu faɗa a ji a jihar suka yi, an kasa shawo kan matsalar. Kamar da yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Takon sakar da ya bulla a majalisar dokokin jihar Zamfara har ya kai ga dakatar da wasu 'yan majalisar har yanzu yana nan tamfar wutar ƙaiƙayi. Ga kuma ta bakin ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa, wato Honorable Ibrahim Tudu Tukur, mai wakiltar mazaɓar Bakura da kewaye a majalisar.
Yanzu tsawon wata 10 zuwa wata 11 da majalisar dokokin jihar Zamfara ta dakatai da mu a shiga zauren majalisar dokoki, tare da dakatai da duk abin da ya shafi hakukuwan mu. Mu takwas abin ya shafa, amma daga bisani wasu daga cikin mu wanda ya san Lucky Minds ne, su biyu sun shigo daga cikin mu, wanda ya ba mu figar yanzu mu a yan majalisa guda 10 wanda aka kai ruwa rana da su a zauren majalisar dokokin jihar Zamfara. Mu huɗu ne muka fito daga adawa yanzu, mutum shidda kuma daga jam'iyyar PDP mai ci a jihar Zamfara.
To me ya kai ga wannan mataki da aka ɗauka a kanku?
Matsalolin tsaro sun ta'azzara a jihar Zamfara, abun ya kai muna tuwo a ƙwarya, wanda ya ba mu dama muka je muka buɗe zauren majalisar dokoki kamar wadda doka ta tanada. Mu 18 muka yi zama a majalisa, muna da two thirds kenan. Muka zamna muka yi kira ga gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya da su shigo su ba mu taimakon da ya kamata.
Wannan da ƙasar ma dai ta ƙi ci ta ƙi cinyewa duk da sa bakin masu faɗa a ji, a cewar Honorable Ibrahim Tudu Tukur.
Majalisar malaman jihar Zamfara ita ta fara kiran mu domin ta ji bahasi abin da ya shaye mu. Bayan ta sai majalisar masarautu ta jihar Zamfara. Bayan wannan ciyaman na PDP na jihar Zamfara ya kira. Har ila wa yau mun yi zama hasso 13 da mutane daban-daban, har ma tsohon gwamnan jihar Zamfara mai daraja Abdulaziz Yari Abubakar ya kira mu lokacin da wasu ke ƙoƙarin su aje kujerunsu domin aje by election, ya sulhunta abubuwa, ce ba zai so a yi haka nan ba. Har yau dai abun ya sutura.
To me ka wannan kikikaka?
A wasu na tunka, wasu na walwala ne, amma har wa yau dai muna jiran bahasi daga wayan da na shiga tsakani domin mu samu daidaito ga abin da ya shafi wayan da matsalolin namu.
Honorable Hamisu Alhaji Faru Nasarawar Bulkullu, mai wakiltar Bukkuyum ta Kudu da kewaye kuma mai magana da yawun majalisar dokokin jihar ta Zamfara, ya ce ita ma majalisar ta bi nata hanyoyin sulhun.
Domin a samu maslaha, mutane na abubuwan da suka yi a yafe musu, saboda sun kare dokoki na kundin tsarin mulki da na majalisa. Da aka same su aka faɗa musu, don Allah ran muna son mu yi hankuri mu yafe ma juna laifi dai kun aikata laifi kuma kun san kun aikata. Ku zo ku ba leadership hankuri, musamman shi mai girma speaker, kuma dokar da ta dakatar da ku za a shiga can ba a dawo da kowa. So mutanen nan yana tabbata maka suka ce wallahi tallahi su ba su roƙon kowa. Sannan suna magana akan magana cewa duka entitlement nasu an riƙe. Hakikanin gaskiya babu wani entitlement nasu da aka riƙe. Sannan allowances din da suke magana, ba a baka allowances in baka aiki. Abun da ya dace su dawo su roƙa cewa sun ansa laifi a yafe musu a dawo da suwa.
Yanzu dai hankali ya koma ne ga kallon irin namijin ƙoƙarin da ɓangarorin biyu da sauran masu ruwa da tsaki za su ƙara yi wajen gano abin da ya zame wa sulhun wani ƙulli gagara kunta, a kuma warware shi don sasanci mai yiwuwa da kuma ɗorewa ya samu a majalisar dokokin. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Har ila yau dai muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Kaduna ta sanar da ƙara wa'adin shekarun yin ritaya na malaman makarantun gaba da sakandare daga shekara 60 zuwa shekara 65. Kazalika gwamnatin jihar ta ce za ta fara biyan malaman kuɗaɗensu da ke hannun gwamnati, tare kuma da ƙara yawan albashin malaman makarantun gaba da sakandaren ya kasance daidai da na takwarorinsu da ke makarantu na gwamnatin tarayya. Hakan dai na cikin batutuwan da gwamnatin jihar ta cimma ne bayan ganawa da shugabannin manyan makarantun gaba da sakandare da ke jihar. Farfesa Muhammad Sani Bello Mainan Zazzau shine kwamishinan ilimi na jihar, kuma Yusuf Tijjani ya fara ne da tambayarsa sakamakon tattaunawar tasu da shugabannin makarantun gaba da sakandare da ke jihar.
To alhamdulillahi, wato tattaunawa ta yi ma'ana ƙwarai da gaske. Dama dai su kansu shugabannin waɗannan makarantu suna da ƙorafe-ƙorafe da dama. A cikinsu akwai abin da ya shafi albashi da alawus alawus a baya da ba a biya ba. Akwai kuma maganar kuɗaɗensu da yake shiga cikin asusun gwamnati na bai ɗaya da ake kira TSA. Sannan akwai maganar wato tsawon lokaci na shekarun aiki, musamman in banda ita jami'a, sauran wannan makarantu dukansu suna da wannan matsala ta cewa ma'aikatansu suna barin aiki cikin shekara 60, saɓanin yadda yake a sauran makarantu na ƙasa. Sannan akwai maganar Wato tsarin albashi wanda da daɗewa jihar Kaduna bata iya wato daidaita tsarin albashinta da irin tsarin albashi da ake biyan makarantu da ke gaba da sakandare a faɗin Najeriya ba.
To kamar me kuka cimma matsaya akan wannan batu?
Duka akan waɗannan batu na farko ɗin, muka ɗauki abin da ya shafi albashi da ba a biya ba. Mai girma gwamna Sanata Uba Sani ya yarda cewa za a sa kwamiti wanda zai duba waɗannan abubuwan duk da ba a biya ba, kuma za a fara biya insha Allah cikin farkon shekara mai zuwa. Za a riƙa biya a hankali a hankali har a biya kowa haƙƙinsa. Akan kuma abin da ya shafi kuɗaɗen shiga, a da can kafin wannan asusu na bai ɗaya, dukkan makarantun nan suna karɓan kuɗaɗen su ne suna gudanar da makarantun. To yanzu sai suka zama wato babu hakan, kuma gwamnati ba ta iya ba su kuɗaɗe da da ta ce za ta riƙa bayarwa a madadin kuɗaɗen da suke sakawa a cikin asusun bai ɗaya. To yanzu gwamna ya sa kwamiti wanda zai tsaya ya duba a ga ya za a riƙa raba kuɗin tsakanin wato gwamnati da su waɗannan makarantu kafin a kai ma lokacin da za a dawo da tsarin da ake da shi na baya. Sai kuma na uku, maganar wato shekarun aiki. Yanzu gwamna ya amince a shekarun aikin nan ya zama shekara 65 ga waɗannan makarantu da suke buƙatar haka. Kuma a jiya ya ma rattaba ma wato doka ta musamman da ake kira executive order hannu, don dama ya masa alƙawari cikin awa 48 zai aiwatar da wannan, kuma ya aiwatar. Sai abin da ya shafi tsarin albashi, shi ma tsarin albashi ya ce yanzu ma'aikatan da ke waɗannan cibiyoyi na ilimi za su dawo su ma albashin su ya zama bai ɗaya kamar yadda ake a sauran makarantu na ƙasa.
To kamar wani tasiri ne waɗannan matakai da kuka ɗauka za su yi wajen inganta harkokin a waɗannan makarantu na gaba da sakandare a jihar Kaduna?
To wannan abin zai bunƙasa wato karsashin malamai, kuma za su fi mai da hankali yanzu wajen koya ma ɗalibai a karatu. Sannan kuɗaɗen da za su riƙa samu a sakamakon wannan tsari da aka zo da shi yanzu na raba kuɗin shiga zai sa su samu kuɗaɗen gudanar da dukkan wato ayyuka na jami'a da na su sauran makarantu ba tare da sun gajiya ba kamar yadda shine halin da suka samu kansu a baya.
Farfesa Muhammad Sani Bello kenan, kwamishinan ilimi na jihar Kaduna a Najeriya. To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 13 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 13 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun da farko a cikin shirin dai kun ji cewa masu gabatar da kara a Jamus na ci gaba da gudanar da bincike kan harin da aka kai a wata kasuwar Kirsimeti a garin Magdeburg. To yanzu kuma sai filin hikayata, inda a yau za mu fara kawo muku labarai 12 da alƙalan gasar suka ce sun cancanci yabo, kuma za mu fara ne da labarin Magaribar Jaki, wanda Safiya Muktar Garba daga jihar Kano ta rubuta, kuma Rabi'a ta Kabir Runka ta karanta.
Duniya mai kirari da yawa, in ji kwaɗo ya ce wai juyi-juyi da ya ji shi a cikin ruwan zafi. Duniya rawar 'yan mata, mai karambani a gaba sai ta watso shi baya. Duniya mai halin ɗan mangwaro, sai an sakankance ana tsotsarta sai ta sulluɓe ta gudu. Domin tabbatar da duk waɗannan kirarin na duniya babu buƙatar yin wani dogon bincike. Hoton rayuwata ya wadatar a samu darasin da ake buƙata. Duk wanda ya ganni durƙushe a gefen hanya ina bara, zai yi zaton tun da nake ban taɓa haɗa hanya da jin daɗi ba. Amma a zamanin da nake cin duniyata da tsinken sakaci, na kai matsayin da duk wata 'yar bariki tana fargabar haɗuwata da maneminta. Domin idan har an haɗu ɗin, to tabbas ni ce zinariyar da za a zaɓa a bar ta baƙar tasar. Ramatin na buta, kwarkwasa fidda mai giji. Kirarin da ake min kenan saboda ƙaurin suna da nai wajen ƙwace samarin wasu. Suna ne wanda tun daga farkon layi har ƙarshe idan aka tambaye shi babu wanda bai san ni ba a duniyar bariki. Duk da an ce yaban kai jahilci, ko kaɗan Ba jahilcin ne ba idan na ce ni kyakkyawa ce. Bana mantawa, saboda tsananin kyawuna, mahaifina duk sati sai ya rubuta mini la haula na sha maganin baki. Kusan zan iya cewa kyauna shine mazarin da ya kaɗa zaren gurɓatacciyar rayuwata. Saboda tun kafin na tafasa, maza suka yi ca a kaina. Tun ban fi shekara 8 ba, na san a furta min kalmar so. Ai kuwa kamar a filin tamola, haka na dinga ɗaga musu jan kati ina korarsu. Hakan ya yi wa mahaifina daɗi sosai yadda ya ga ko kaɗan bana so a yi min zancen soyayya. Don dama babban burina shine na yi karatu mai ɗan zurfi kafin aure. Amma da yake ƙaddara ta riga fata, rana tsaka Aliyu ya faɗo rayuwata. Dama ana cewa Aliyu zaki ne, zaki kuma sarkin farauta ne. Ai kuwa ɗabi'arsa ta farautar ce, ya amfani da ita ya farauce zuciyata ba tare da zato ba. Ban san cewa soyayya matuƙar daɗi ne da ita ba sai da ya fara shayar da ni ita. Ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci ya birkita min tunanina, na zama bana ganin kowa sai shi. Lokacin da mahaifina ya fahimci na fara soyayya da Ali, sai ya yi ƙoƙarin taka min birki. To amma fa lokacin ya makara, don gaskiya na faso garɗin soyayyar Ali, ji nake da a hana ni shi gara a rataye ni na mutu na huta. Rana mafi muni a rayuwata ita ce ranar da Ali ya zo ƙofar gidanmu muna cikin yin zance. Mahaifina ya dawo ya tarar da mu. A ranar ya yi wa Ali kaca-kaca ya kore shi, tare da gargaɗin cewa duk ranar da ya ƙara ganin shi da ni sai ya sa an kama masa shi. Wannan abin ne ya fusata shi, ya je ya ɗauki angararsa ya bazama duniya, saboda shi ɗin ma yana matuƙar ƙaunata. Sai da na kwana 10 ban ji ɗuriyar Ali ba, saboda wayata dama tun a ranar mahaifina ya ƙwace ta. A cikin waɗannan kwanakin 10 jin rayuwata nake yi kamar a cikin kurkuku. Gashi dama ko ƙofar gida ba a ƙara bari na fita ba. A kwana na 11 wata ƙawata daga makarantar Islamiyya ta kawo min ziyarar jin ba'asi. Ita ce take faɗa min cewa Ali yana ta kiran lambar ta yana tambayar ko mun haɗu. Jin ta ambaci Ali da kuma cewa da ya ta haɗa mu da shi, sai da na ji a duniya na sake ƙaunarta. Bayan mun yi waya da shi ne yake sanar da ni hukuncin da ya yanke na barin garin. Har ma ya faɗa min yana cunkus ɗakin tsumma. Ai kuwa tun da na ji baya garin, na sake shiga ƙunci. Ƙuncin mara misaltuwa. Kwana na 3 a haka kuwa ba tare da neman shawararsa ba, ni ma na silale a gida na bi shi har can Legas ɗin. Da fara bai goyi bayan zuwa na ba, don har ma cewa ya zai saka ni a mota na koma. Bayan na fitittike masa ne, tun da dama akwai soyayya sai ya biye mani na zauna a wurinsa. Muke ta rayuwa a haka har zuwa lokacin da ya kwanta dama. Na yi kukan mutuwarsa sosai kamar ma ba zan sake farin ciki ba a rayuwa. A lokacin har gida na so na koma, sai kuma na fasa na yanke shawarar zama a wajen waɗanda aka ce su je sa gani. Bayyana ta a duniyar bariki ya tada ƙura, saboda tsananin kyauna. Shi ne ya zama duk manyan ƙusoshin burinsu a ce su ne tare da ni. Kafin bayyana ta kuma wata Talatu ce take kan sharafinta. Don ko a lokacin Alhaji Talle da take tare da shi ya fi kowa ji da kuɗi. Sai dai tun da ya ƙyalla ido ya ganni, sai ya nemi watsar da Talatu. Ban manta ba, ranar ma zuwa ya zai yi tafiya ƙasar waje. Har ya je wajen Talatu ta haɗo kayanta za su tafi tare, sai ya ganni. Ai kuwa nan take ya ce ya fasa zuwa da ita, ni zai ɗauka. Ranar ba a kwana lafiya ba domin kwando-kwando na masifa babu wanda ba a juye ba. Da yake dai a lokacin ni ce zinariya. Haka tana ji tana gani muka shirya washe gari muka wuce. Zuwan mu ƙasar waje, Na samu dukiya fiye da zato domin Alhaji Talle ya kashe min kuɗi ba na wasa ba. Mun yi wadaƙa da sheƙe ayarmu, babu wanda yake ji balle ya gani. Mun jima sosai don aƙalla kusan wata guda muka yi sannan muka juyo gida Najeriya. Na tarar da Talatuwa ta cika ta yi fam. Hakanan gaba da gaba ta tare ni ta ce min sai ta ga bayana, duk abin da nake takama da shi sai ta ga ƙarshensa. Ban ɗauki zancenta a bakin komai ba, na ci gaba da sharafina. Sai dai inda gizo ke saƙar shi ne, tunda muka dawo daga tafiya na rasa gane kansa sam. Ya sauya min gaba ɗayansa kamar an canza shi. Haka nake gani, kai ƙarshe ma sai na daina ganin shi. Na daina jin ɗuriyarsa, na rasa kuma ina ya samu garin shiga. A lokacin ban wani damu ba, saboda a cewa ta tsayin daɗewar da muka yi da shi, duk da ba a kansa na fara bariki ba. Amma mun yi daɗewar da duk ma inda ya shiga to tabbas zai waiwayo ni. Ni kuma sannan zan ja shi a ƙasa yanda raina yake so, na rama wulaƙanci da ɓacin ran da ya saka ni. Daɗin daɗawa kuma, ina da ‘yan canji na a hannu, don haka bani da wata damuwa. Nan fa duniya ta yi min ta ƙwallon mangwaro ta sulluɓe. Duk da wannan kyawun nawa, sai na koma kamar gwaggon biri a wurin maza. A yadda na samu labari ma, wai idan na kusance su warin jikina har kumbura musu ciki yake yi. Da yammaci Talatuwa ta shigo ɗakin da nake zaune, ganin na zuba uban tagumi ya sa ta sheƙe da dariya tana tafa hannaye. Ramatin na buta ikon Allah. Kin ga yadda Ubangiji yake jujjuya al'amuransa ko? Kaɗan ma kika gani wallahi. Yanzu kika fara ganin taskon rayuwa, kamar yadda ni alƙawarin sai kin wulaƙanta a duniyar nan. Kun ci mutunci na da Alhaji, a baya kuka wulaƙanta ni, ke ma za ki fara karɓar naki. Shi ma ya daɗe da fara karɓar. Ban samu zarra yi mata magana ba, ta kaɗa kai ta ficewarta. Tunda babu kasuwa, sai na ji ina nadama, ina so na koma gida na nemi gafarar iyayena, ko don na samu salama a rayuwata. Take na haɗa tsummokaraina, na fito na nufi tasha, da ƙyar na samu mai motar da zai kai ni garinmu a raguwar canji na, don su kaɗai suka rage min ɗaka da waje. Ina dira a garin, gidanmu na nufa, zuciyata a dagule da tsoron me zan tarar. Duk da fasalin gidan ya canza, amma na gane shi. Baba na fara gani rayuwarsa ta canza ba kamar da da na san shi ba, lokacin bana jin maganarsa, bana ganinsa da gashi. Kuka na zube a ƙasa ina rerawa akan ya yafe min. Ya rantsuwa da zatin Allah ba zai taɓa yafe min ba tun da duniya na zaɓa to ya bar wa duniyar. Haka mahaifiyata, duk ƙaunata da take yi min, tsantsar tsanata da ƙiyayya na hango a ƙwayar idonta. Haka na biyo cikin unguwa ina matsanancin kukan nadama da dana sani. Yaran unguwa suna min waƙa har na fita titi. Na rasa makama, na rasa abin yi na ci ko da abinci. Dole na samar wa kaina mafita ɗaya, wato bara. Abin da na fita danja wajen motoci na ɗanyo bara, shi nake samu na zo na ci tamkar mahaukaciya. Na yi magaribar jaki.
Labarin Magaribar Jaki kenan wanda Safiya Muktar Garba daga jihar Kano ta rubuta. To idan aka je shafinmu na bbchausa.com za a ga labaran da muka wallafa da suka hada da yadda Majalisar Dokokin Zamfara ta dakatar da 'ya'yanta tsawon shekara guda. Akwai labaran wasanni da ke cewa Napoli na son Maguire, ƙungiyoyin Premier kuma na gogayya kan Kolo Muani. Akwai yadda 'yan India ke sayar da rayukansu domin zuwa Amurka.
Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma nan da minti 30 idan Allah ya yarda za mu dawo a shirinmu na hantsi. Ga da Imam Saleh da ya shirya shirin, sai kuma Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fata mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.